Gidan Gadara, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga sarkin sarakai, Ubangijin kowa da komai, wato Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban manzanni, Imamul Mursalina, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har kullum ina daɗa gode maka, bawan Allah Dr. Shamuna, a bisa ƙoƙarinka da riƙon amanarka. Allah ya maka tsari daga duk wani abinki. Yabo da tukwicin naku ne, ina daɗa yaba muku masu sauraro na a ko'ina kuke, alherin Allah ya riske ku. Addu'a ta a gare ku take, ƙannena, Allah ya shirye min da ku, ya tarbiyyantar da ku a bisa tafarkin addinin musulunci gaba ɗaya da sauran 'ya'yan musulmai baki ɗaya. Amin summa amin. Jinjina da godiya, yabo da tukwici maras adadi gare ki baiwar Allah. Na gode, Nana Khadija, Allah ya saka da alheri. Yanda kike min, Ubangiji Allah ya miki tukwici da gidan aljanna, albarkan nabiyar rahamati sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Gidan Gadara, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu aiki daga babbar mace mai sunan manya, Hajiya Amina Sharaɗa, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa da kuma ilmantarwa da wa'azantarwa game da halin rayuwa. Ni kuwa naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi. Don haka nake muku fatan alkhairi tare da cewar mu je zuwa. Mu dai mun shirya tare da abokiyar tafiyar tawa, ‘yar Fulani. Sai kun zo. To, yau dai ga mu a gidan Gadara, ba mu san ya zai kasance da mu ba. A yadda na hango masu gadin nan yadda suke mazurai, lallai daga gani za a yi rashin imani. Gida kam dai ya haɗu. Gidan yana ɗauke ne da kayayyakin alatu waɗanda idan na ce zan tsaya faɗa muku irin tsari da kuma haɗuwan da gidan ya yi, ba zai yiwu ba. A wannan ɗan littafi sai mutum ya littafi na ɗaya na biyu ba mu gama bayanin gidan ba. Domin gidan ya yi ba kaɗan kaɗan ba saboda kyau da tsari irin na gidan. Domin abokiyar tafiyan tawa yadda na ga ta sake baki tana kallo, da ba don na riƙo hannunta ba da shirme za ta yi mana. Har waɗannan marasa imanin su tare mu. A bakin wani tafkekin swimming pool na wanka, wata hajiya ce na ganta ta fito, ‘yar kimanin shekaru 45, tana shan iska. Hagu da damanta wasu ‘yan mata ne na gani su kimanin nawa, shekarunsu zai iya kai 17 bakwai ko zuwa 18, suna ta mata hidima. Wasu na mata tausa, wasu suna mata fifita, wasu suna gyara mata doguwar shadda ta alfarman da ta saka. Allah sarki. Suna nan dai ‘yan matan nan za su kai takwas, kowacce da aikin da take ma hajiyan nan, kimanin su takwas ɗin nan. Daga inda hajiyan take zaune kuma a gefe sai na hango wasu masu gadi. Suna nan daban suna ta kiciniyar buɗe ƙofar shigowar. Ƙaramar ƙofa ce na ga sun buɗe. Suna buɗewa sai na ga wani ɗan tsohon mutum da wata budurwar yarinya sun shigo gidan. Take ɗaya daga cikin masu gadin ya taso ma wannan tsohon da masifa yana cewa, "Malam, lafiya ka shigo mana gida haka? Kamar gidanka?" Ya ce, "Hajiya nake son gani." Sauran suka taso suka iso gare shi. "Kun yi da ita zaka zo ne?" Ya ce, "Ba mu yi da ita zan zo ba, amma zan ganta. Idan da hali ina so a yi mini iso wajenta don Allah." Wani ɗan Tsamurmurarren tsoho wadda aƙalla shine na uku daga cikin masu gadin ya taso ya ce, "Kaga ƙanina, ka yi haƙuri ka koma har sai ta kira ka, ko kuma ka kira ta a waya, idan ta amince ka zo sai ka zo." Ya ce, "Ni fa ba zan koma ba, idan za ku taimaka min ku taimaka min, so nake in ganta yanzun nan." Daga can ɗaya ma wadda shine mai ɗan ƙuruciya daga cikin masu gadin, wadda aƙalla ina ga zai iya kai shekaru 50 ko kuma da ya fi haka, ya taso yana cewa, "Kai da Allah gafara malam, idan taimako kake nema nan ba gidan ba da zakka ba ne, ba gidan sadaka ba ne, bare kuma kyauta. Ka hanzarta barin gidan nan tun kafin madam ta ganka." Wannan bawan Allah dai yana ce, ya ce, "Ni fa yau sai na ga madam ɗin nan, idan ya so duk abin da za a yi min a yi min." Suna cikin haka sai hajiyan ta hango su daga inda take, sai ta ya fito ɗaya daga hannu daga cikin masu gadin ta ya fito shi da hannu, ya taho da sauri yana zuwa ya faɗi ƙasa ya kwashi gaisuwa. Ta ce, "Me ke faruwa a gate?" "Ranke ya daɗe, wani firgitaccen mutum ne ya zo da wata 'yar ƙauyen budurwa, wai yana son ya ganki." Ta ce, "Ku bar shi ya zo, kai ka je ka taho min da shi." Ya sake risinawa ya ce, "To ranke ya daɗe." Ya juya cikin hanzari ya isa bakin ƙofa ya ce da mai wata ‘yar baƙar zuciyarsa baƙon, "Kai, kakarka ta yanke saƙa, hajiya ta ce ku shiga, sai ka iya bakinka, idan ba haka ba kuwa wannan saƙon sankon naka dab yake da ya sha rodi, dan ba ƙaramin aikin hajiya ba ne ta sa a tarwatsa maka kanka yanzun nan da rodi ko guduma." Tsohon nan bai ce mishi komai ba, ya ce, "Ai sai ka kai ni inda take." Ya bi bayan mai gadi har inda hajiya take. Suna isa mai gadin nan ya ce, "Ranke ya daɗe, gashi." Ta ce to. Ya juya ya koma sama. Sannan ta kalli tsohon nan a yatsine ta ce, "Malam, lafiya kake son gani na?" Ya ce, "Lafiya lau hajiya." Lafiyar kenan, domin ɗanki Nuruddin shi ya kama ‘yata da ƙarfin tsiya tana yin tallanta, ya sa ta a mota ya tafi da ita, ya yi iya abin da zai da ita, ya wulaƙanta ta, ya wulaƙanta mata rayuwa, ya yi tafiyarsa. Shi ya sa na zo in sanar da ke. Ai bata bari ya ƙarisa ba ma, cikin isa da gadara da ɓacin rai ta juya, sai da ta yi murmushi tukunna ta ce, "Kai yanzu dama akan wannan kake nema na? In ban da abin ɗan mama, dan Allah mai ɗan mama ya gani a jikin wannan yarinyar, me ya gani a jikin wannan na sha'awa da har zai yi sha'awanta?" Ta ja dogon tsaki ta ce, "Allah dai sa ba ciki ta yi ba dan yayi wani abin, domin ba a ko'ina ya dace mutum ya sa ƙwansa ba, amma matsala irin na ɗan mama da shegen jaraba." Babban magana. Ta dubi uban yarinyar nan da mamaki, ta dubi yarinyar da mamaki. Abin da take cewa ya sa suka zaro ido. "To ku je, idan aka auna ta babu ciki shikenan." Cikin isa da gadara take maganar ta, ya ce cikin bayyanar da mamaki, "Ina fatan dai kin ji bayani na da kyau. Zan tabbatar bayan yau yau ɗin nan, a yau yau ɗin nan yayi abin. Ta yaya ne yayi abu a yau kuma in tabbatar da ciki? Ok, dama yau ne yayi abin? To shikenan. Yana da kyau ka je a duba ta. Idan akwai ciki sai a cire cikin, saboda bana son ƙwansa ya shiga inda bai dace ba." Ta kalli ɗaya daga cikin 'yan matan nan da take kewaye da ita ta ce, "Sakina, miƙo min jakar can." Wacce aka kira da Sakina ta miƙo wa Hajiya jakar, ta zaro kuɗi kusan ₦200,000 ta ce, "Ga wannan, ka je ka kai ta asibiti, idan da ciki a cire shi, sai ku yi wani abin da sauran." Ta kalli budurwar nan ta yi murmushi, "'Yan mata, banda abinki, to menene na fushi kuma? Nura faɗar rayuwa ne, ‘yan mata har binsa suke suna rububin shi. To menene dan ya biyo ki, ya ɗan sha zumanki?" To fa, Wannan abu ya soma isan tsohon nan, nan take ya hasalo ya soma zazzaga mata bala'i yana cewa, ke wace irin tsinanniyar uwa ce, ke wace irin tsinanniyar mace ce don Allah. Ana maganan ɗanki ya yi laifi kina goyon bayansa, amma Allah wadarar rayuwa irin taku, irin ta dabbobi. Baki ji daɗin halinki ba, haka kawai sai ki mai da rayuwar mutane irin taku, irin ta dabbobi. To mu dai Allah ya tsare mu da irin wannan tsinanniyar rayuwa da kuke yi. Duk faɗan nan da yake yi tana jin sa, ta yi shiru bata tanka ba. Su kansu ‘'yan matan nan shiru suka yi, sun yi tsuru-tsuru suna mamakin wannan tsoho, suna masa kallon ƙarshe domin sun tabbatar mai ƙaran kwana ce, ƙaran kwana ce ta kawo shi nan har yake furta mata waɗannan miyagun maganganu ga uwar gijiyarsu. Hajiya Bilkisu, wadda yanzu ne na ji sunanta, shine lallai kam sunan matar. Ta dubi ɗaya daga cikin ‘'yan matan nan ta ce da ita, kuna ganin shi aiko? Suka ce eh. Ta ce to baba, ba matsala. Ta miƙo, ba matsala, ba ni waya da Allah. Ta miƙo mata waya ta kira wani, zuwa jimawa sai ga wani ƙaton gudun, ƙaton mutum, wani gardi. Ya fito tamkar wani basamude, sai muzurai yake tamkar zai ci babu. To ba ma ‘yar Fulani ba ne, kaina ɗan Hamza na tsorata. Kaɗan ya hana na fece da gudu, amma sai na yi ta maza na danna zuciyata na laɓe. Amma fa ‘yar Fulani kan ashe ta kai bakin gate ban sani ba. Da ƙyar na samu na da ita. Da isowar nan wannan basamudin ƙaton sai kawai ta nuna masa tsohon nan na gabar yarinyar nan, wato ‘yar tasa. Da ya tafko kan tsohon nan, take murɗe masa wuya ko shurawa bai yi ba. Sannan ta yi umarni da ya sake shi. Babban magana. Ai kuwa wannan aiki ba za a yi shi a idona ba. Dole ne ma in tattara ko matsayina in koma gida sai na huta. Wannan jimamin da yawa yake. Don nima kar a yo ta kaina. Allah sarki. Take sake tsoho ya faɗo ko shurawa bai yi ba. Yarinya kuwa ganin an saki ubanta ya faɗo babu rai, bayan kuma yanzu suka taho tare, ta kwala wani uban ihu ta faɗi sumammiya a ƙasa. Hajiya ta ce, ku zuba mata ruwa, idan ta farfaɗo maza ta ɗauki ubanta ta bar gidan nan. Nan take suka kwara mata ruwa, bayan wani lokaci ta farko sannan Hajiya ta ce, ɗauki ubanki maza ku bar mini gidana, domin sakamakon mai neman ya ci min zarafi kenan. Wani daga cikinsu ya ce mata, ranki ya daɗe, ba za ta iya ɗaukarsa ba. To ku fitar da shi waje, ku je ku yar da shi. Aka kinkimi gawar mutumin nan aka fita waje suka yadda shi. Yarinyar nan tana kuka ta kwanta gefen gawar ubanta saboda tsananin baƙin ciki. Ji take kamar ita ma ta mutu. Nan take cikin unguwan nan mutanen unguwa su uku kowa yana kallo. Wannan ita ce ta uku a unguwar nan da Hajiya take aikata irin wannan. A nan kuma yarinyar da mahaifinta suke. To a wannan unguwa ne fa ita yarinyar take, ita ma don haka ganin abin da ya faru da ubar yarinyar ne ya sa ransu ya ɓaci. Wasu daga cikin maƙwabta da suka san abin da ke faruwa kuma suka ba shi shawara akan ya haƙura kada ya je tun daga ta nan ga irin ta nan. Wannan mata 'yar gadara ce, gidanta ma gidan gadara ne, da gayya take abu domin ta ga wadda zai iya ja da ita. Ta san mu talakawa ne, ba za mu iya ja da ita ba, ba za mu iya mata komai ba. Samira ita ce yarinyar da aka yi wa wannan aika-aikar, don haka tana cikin wani hali na ƙunar zuciya da ƙunar rai. Amma saboda babu yadda za ta ɓullo musu, a dole ta haƙura ta bar wa Allah. Wannan kenan. Kaɗan farko somin taɓi daga littafin Gidan Gadara, littafin da ya samu aiki daga Hajiya Amina Sharaɗa. Ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi.
Mai sunan Momina ta yi abu, Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa. Mu je zuwa a littafin Gidan Gadara. Lallai Gidan Gadara kenan. To, a binciken da na yi muku dai, Hajiya Bilkisu ita ce mahaifiyar Nura, wanda kuma ya kasance shi ne ɗanta na fari, shi ne kuma ɗan auta, domin tun daga kansa ba ta sake haihuwa ba. Shi ɗin ma a yawon ta zubar ɗinta ta samo cikinsa, shi ne iyayenta suka kore ta daga gidansu saboda abin kunyan da ta je ta kawo musu. To, a wurin yawon ta ne ta samu wani mutum mai shegen kuɗi sosai, wanda yake a duniya tun da yake bai taɓa aure ba, shi ma haka yake ɗan duniya ne, har ya sa ya soma girma. Da girma ya kama shi, sai dai kawai idan ya ga yarinya budurwa 'yar ciratas ya ɗauke ta ya je ya biya buƙatarsa da ita ya sallame ta. Don haka a yawon son ya haɗu da Bilkisu, a zatonsa budurwa ce. Bayan da ya ɗauke ta ya kai ta gidansa ne sai ya gano cewa ba budurwa ba ce, don haka sai ya so rabuwa da ita. A nan ita kuma ta marairaice masa akan ya yi haƙuri ya ƙyale ta, domin babu inda za ta je saboda yawonta nema iyayenta suka kore ta. Sai Alhaji Hamisu, wato wannan mai gidan, ya ce ba damuwa, ya amince ta zauna, amma fa bai san da zamanta ba, bai san tana ɗauke da ciki ba, a zatonsa sumul take. Ganin irin daular da take ciki ne a gidan da kuma katafaren gida na gani na faɗa, tana ta farin fantamawa san ranta, sai ta yanke shawaran ta liƙa wa Alhaji Hamisu cikin nan, tunda ba wani daɗewa ya yi ba. Wata ɗaya ne kawai sai ta fara jan ra'ayinsa a gare ta ta hanyar kisisina da kisa da tuggu da makirci, har sai da ta samu shiga ta zamo babbar yarinyarsa, sannan ta bayyanar masa da matsayin cikin nan cikinsa ne. Tana da ciki, ya kamata a zubar. Ya ce a'a, kada ta kuskura ta zubar mishi da ciki, kawai ta bari su yi amfani da shi. Da haka ta zauna ta yi ta renon cikin nan, har Alhaji yana kula da ita, har ƙasar waje ke fita da ita ta sanadiyan cikin nan. A can ne ma take zuwa awo da ganin likita, komai da komai. Da yake hamshakin mai dukiya ne, sai ya ɗauki son duniya ya ƙwallafa wa cikin nan da ke jikin Bilkisu, har Allah ya sauke ta lafiya a Amurka. A Amurka ta haihu, a can aka yi wa yaron nan suna, aka sa masa suna, sunan mahaifin, sunan uba, sunan mahaifin Alhaji, wato Nura. Shine take ce masa ɗan mama, saboda ba ta so ta faɗi sunansa domin sunan mahaifin Alhaji ne. Ba su dawo ƙasar Najeriya ba sai bayan da aka yaye Nura. Shi kuwa Alhaji Hamisu yana can yana harkar kasuwancin shi daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. Ita kuwa Bilkisu ta yi kaka gida a wannan gidan na Alhaji. A nan ne ma ta soma tunanin mallakan gidan gaba ɗaya ya zamo mallakinta. Ta samu shekara tana wannan haɗa makircin ɗin da za ta samu sanadiyar da za ta mallake gidan. Haka a shekara gudan nan ne kuma ta yi ta bincike ta san adadin dukiyar Alhaji, ta kuwa samu yadda take so da taimakon yaransa na hannun damansa. Daga nan ne kuma ta soma kisisinar raba shi da wa'annan yaran nasa, tana haɗa masa ta hanyar ƙulla musu sharri, tana sawa yana koransu, tana kawo amintattun yaranta da ta yadda da su, waɗanda su ne suke mata aiki. Wasu kattikattun mutane ta haɗa baki da su. A kwana a tashi babu ya a wurin Allah, sai da Alhaji Hamisu ya gama koran karankata kaf yaran su, saura mata da kuma yaranta wadda ta ɗebo, su ne suke ake dama da su a gidan. Daga nan ne sai ta soma shawarar neman hanyar da za ta hallakar da shi ta mallaki dukiyarsa. Bayan ta gama yaɗa musu cewar ita matarsa ce ta aure kuma ɗansu ne wannan suka haifa, ita ma sai da ta san hanyar da ta bi ta sa Alhaji ya sanar da su cewa shi mijinta ne, ita matarsa ce ta aure, kuma wannan Nura ɗansu ne ta hanyar aure kuma suka same shi. Bayan ta gama duk wani shirye-shiryen da za ta yi tare da amintattun yaranta maza guda huɗu, Sai da ta bari Alhaji yana nan yana gari, sai ta sa su suka shiga ɗakin da yake, suka shaƙe shi, suka kashe shi har lahira. Sannan ta bayyana mutuwarsa bayan ta san cewa da jami'an tsaro suna neman sa, suna farautansa ruwa a jallo, saboda mai laifi ne dama, yana kasuwancin gurɓatattun abubuwa ne kamar irin su kayan maye, ciki har da hodar iblis wato koken da dai sauransu. A gadarance suke yin sa domin akwai kuɗi, shi yasa ma ake cewa da gidansu gidan gadara. Keta haddin 'yan mata kuwa ba wani abu bane a wajen Nura, domin idan ya ga yarinya budurwa ta yi masa, to ko 'yar uban waye haka zai je ya sa a ɗauko masa ita. Idan 'yan manya ne sai dai a yi ta tafka shari'a da uwarsa, ƙarshe dai sai dai ta yi rinjaye a sake shi. Hajiya Bilkisu ba ta yawo da takalmi, duk inda za ta je a haka take tafiya. Ko wani sirri ne nata, to ni dai a binciken da na yi ban samo wannan amsar ba. Amma dai a haka take yawo babu takalmi a ƙafanta, sannan ba dai ka ganta da ɗan kwali, amin, ba dai ka ganta da kwalliya irin su kwalli, hoda, jambaki da dai ɗan sauransu, babu komai. Kai komai ba ta shafawa, ba ta kuma kitso, kullum kanta a tsefe yake. Motoci huɗu ne jajaye suka rufa wa nata baya. Tafe take ita da zaratan 'yan dabanta duk inda za ta je, haka ma ɗanta Nura yake. Ya kasance yau Hajiya Bilkisu tana zaune a katafaren falonta, sai kawai suka ji maganan mutane suna cewa ku shiga mana, ai tana ciki. Can sai ga mutanen nan sun shigo su biyu, yau ma ita da ubanta ne wata yarinya. Tana ganin su sai ta gano abin da ya faru. Ta yi murmushi ta amsa sallamar su, ta yi musu maraba, ta nuna musu gurin zama suka zauna, sannan da kanta ta gaishe su tana musu murmushin keta, domin ta san Nura ne ya yi tsiyarsa. Don haka sai ta ce musu, Malam ya aka yi ne? Ya ce wallahi wannan yarinyar ce muka kasa gane kanta, kwana biyu ba ta da lafiya, shine uwarta ta matsa mata da bincike sai ta samu ashe juna biyu gare ta. Da na dawo uwar take faɗa mini, bayan na takura mata sai ta ce wai ɗan gidanki ne Nura shi ya mata ciki. Kuma wani abin bakin ciki, yau kimanin wata 5 kenan da samuwan cikin nan, amma ba mu sani ba. Abin da ya zo mana a wani yanayi shi yasa muka zo muka sanar miki abin da ya faru. Hajiya Bilkisu ta ce na ji, ba sai ka kai ƙarshe ba. Ta juya ta ƙare wa yarinyar nan kallo ta ce ke ‘yan mata ya sunanki? Ta ce sunana Asabe. Hajiya Bilkisu ta ce to yanzu Asabe in ban da abinki, yaushe za ki bari har ciki ya shige ki? Haba Asabe, ga ki kaman kin waye amma har yanzu a duhu kike. Ai yanzu zamani ya sauya, ‘yan mata sun waye, sun bar wannan duhun kai da gidadancin. Ko da su samari ba su yi amfani da kondom wajen saduwa da ku ba. Ya kamata akwai hanyoyi da dama da ake bi ba za ki bar ciki ya shiga ba, ‘yan mata. Ki lura mana, ‘yan mata ba su barin ciki ya shige su, magunguna ake sha. Ga magunguna nan kala-kala. Gashi kuma kun ce cikin ya kai wata 5 ma ko? Ta ce wata 5 ne. Hajiya ta ce to ai shi kenan, kin dai tabbatar shi ya miki ko? Asabe ta ce wallahi Hajiya shi ya mini. Ta ce to ai ba damuwa, yana gida bari mu gani. Ta sa hannu ta ɗauki wayarta ta kira shi ta ce masa tana son ganin shi a falo. Nan take kuwa ya zo, yana shigowa sai da uban yarinyar nan ya razana, domin Nuruddin ƙato ne mai ƙiran ƙarfi, yana da murɗaɗɗen jiki sosai, amma fa yana da matuƙar kyau kuma ba mummuna ba ne. Fari ne tas, kyakkyawa, dogo. Ya ajiye wani siririn sajen shi mai shegen kyau wanda ya ƙara masa kyau. Yana shigowa falon kuwa suka yi arba da Asabe, sai ya nufo inda take tare da cewar wow wow, Asabe ke ce? Nice. Ya yi shiru. Ya aka yi ne kwana biyu shiru bana ganin ki, me ya faru? Bayan ya je ya rungumo ta a gaban mahaifinta fa ya rungume ta yana shashafa ta yana maganganu. Tana jin abin sai ka ce wani mai kawai sai ya shiru, duk ta yi sumui sumui tana ƙoƙarin ta ƙwace kanta saboda kunyar mahaifinta, cewa take ga babana fa yana nan fa tare muke ba. Ya juya ya kalli uban ya ce masa a baba, dama wannan yarka ce ban sani ba.
Ayya, kai haƙuri. Uban dai ya rasa ta cewa, sai ya ce, amma ka iya haihuwa fa baba, gaskiya yarinyar nan ta haɗu, ka iya haihuwa. Ka bari yanzu dai kai yanzu abin da za a yi, ka jira a nan, bari mu je mu ɗan sha lemo kaɗan, za mu dawo. Uban dai wanda yake zaune zama tamkar gunki, ya rasa abin da zai ce, ya ma rasa bakin magana, sai ya ce, a'a, kai dai ka bari, mun gode kawai. Hajiya, gashi nan ki masa magana, mu za mu tafi, kin ga a gabana fa ga abin da yake yi. Hajiya ta yi dariya ta ce, haba haba dattijo, menene wannan kuma? Ai ba komai ba ne. Kai da nake ganin ka, ashe kai ma kamar ka waye, ashe ba haka ba ne? Ka manta da wannan lamarin kawai, ai abin da ya wuce ya wuce. Baka ji ba ne sun kwana biyu ba su haɗu ba? To don kawai an ɗan abin nan, menene wani abu? Ko kaɗan ya ma kasa magana saboda ruɗewa da kuma mamaki. Cikin tsananin tashin hankali, hankalin shi mugun tashi, ya tashi yana cewa, to ni dai ba za a yi wannan baɗalar a idona ba. To in ba za a yi a idonka ba, ai sai ka tafi, dama ba da kai za a yi ba, ai da ita za a yi. Me ya amfanin ka dama a nan? Ka tafi kawai, da ita za a yi, idan an gama ba cinye ta za a yi ba, za ta dawo gida. Haba kai kuwa, duk wannan bai taso ba, in za ka tafi shi kenan, ka bari mana, ba wani abu ba ne fa mai nauyi, kaɗan za su ɗan huta. Idan saurayi da budurwa suka haɗu kuma sun jima ba su haɗu ba, dole za a samu haka. Menene laifinsu don sun taimaka wa junansu, sun taimaka wa kansu? Bukata ne suke da ita kuma sun taimaka wa kansu, menene to? Ta jawo jaka ta fito da rafar 'yan dubu dubu guda uku ta miƙa masa, ta ce, kaga wannan, idan dai da waɗannan to magana ta ƙare. Yanzu abin da nake so da kai, ka riƙe wannan kuɗi, ka karɓe su, za ka tafi ka bar mana yarinyar nan a gidan nan, tunda ka ga yana buƙatanta, za mu kula da ita har ta haihu. Idan ta haihu za mu riƙe ɗanmu, in ma za mu salwantar da rayuwar shi ne shi kenan, kowa ya huta, in ma za mu rene shi ne, duka dai ba matsala. Uban da yana jin ta ne kawai, amma ya kasa ce mata komai. Daga ƙarshe ya miƙe, ta miƙa masa kuɗin, ta ce, karɓa malam, idan fa baka karɓa ba kanka ka cuta, gara ma ka karɓa ka rage zafi, domin ita rayuwa sai da kuɗi. Ya sa hannu ya karɓi kuɗi har bandir uku ‘yan dubu dubu, ₦300,000 ne, amma da sharaɗin ba zan, ni dai ba zan bar ‘yata a nan ba. Sharaɗi kuwa, in ma mace ne, in ma namiji ta haifa, to lallai Nura zai riƙe ɗansa. Ta ce, wannan ai ba matsala ba ne, kawai tunda yanzu sun shiga hutawa, mu jira su fito, ba wani abu ai, tunda ka matsa za ka tafi da ‘yarka, ka bari su gana, in suka fito hutun na ɗan rabin lokaci ne, sai ka tafi da ‘yarka. Dama hakan zai fi mini, ni ma ba zan bar ‘yata a nan ba, da ita zan tafi, in ba haka ba ga abin da ya a idona a baya kan ai ina ga ban san me kuma zai ba. Ta ce, to ba damuwa, jira in ya gama sai ka tafi da ita. Dattijo na zaune a nan wurin nan sai da ya kai kimanin awa 2 yana zaune yana zaman jira, sannan suka fito. An fito masa da Asabe tana wani yanayi na halin maye, ta sha ta yi tatil. Bayan ta ga mahaifinta sai ta so mai masa zancen yan maye, abu dai duk babu kyan gani. Haka uban nan ya ɗebi kuɗi ya sa aljihu ya tafi da ita gida, domin ya san idan ya tafi ya barta ko kuma ya abin da ba haka ba, zai zama sunansa matacce daga shi har ‘yar tasa. Haka ya jata suka tafi, yana mamakin wannan tsinewa ta Hajiya Bilkisu da ɗanta. A duk unguwar babu wanda bai san halayen Nura ba, babu abin da baya sha. Haka zalika kuma zai yi ta tara samari yana kashe musu kuɗi domin ya koya musu shaye-shaye. Ya biya addabi kowa a unguwar nan, sai dai addu'an neman tsari da kariya kawai iyaye suke yi tsakaninsa da 'ya'yansu kullum, da addu'ar da za a yi masa, domin ya ɓata musu yara da yawa tsakanin maza da mata. Su mazan nan yana koya musu shan kayan maye ne, idan yaro ya ƙi kuma sai sa a masa mugun duka, ya tura masa ƙatti su masa mugun duka. Kamar kullum dai, yau ma dai ya fito ne a mota Shi da yaransa su biyar suna tafiya sai suka yi kicibis da wani saurayi ɗan makaranta. Ya taso daga makaranta ne ya zo wucewa makarantar gaba da sakandare an akan mashin ɗinsa Alifan, yana ta sauri zai tafi gida. Sai ga Nura kuma a mota ya biyo layin nan da yaron nan ya shigo. Ko kaɗan yaron nan bai san ko waye Nura ba, shi dai yana ji ana yawan faɗan Nura Ashana. Bai taɓa saninsa ba ko ganinsa oho. To yau dai kamar abin tsautsayi sai hanya ta haɗa Nura Ashana da wannan yaro. Yana shiga layin shi kuma Nura zai fito. Yaron nan sai ya yi ƙoƙarin sai ya rabuke a gefe, ya rakuɓe yana wucewa, ashe dai ya gogi motar su Nura. Nan da nan Nura ya ce maza ku je ku kamo min yaron nan. Kattun nan suka fita da gudu suka tarfa yaron nan da duka, sai da suka masa lilis sannan suka jefa shi a bayan mota suka tafi da shi. Sai da suka kai shi har gaban Hajiya Bilki, sannan suka sanar mata da halin da ake ciki. Tana buɗan baki sai ta ce to me kuke jira da shi? Sai abin nan ku kashe shi kawai, wanda ya goga muku mota ai kashe shi za a yi, gara ma ku kashe shi tun kafin ya kashe ku. Maza ku kashe yaron nan ku jefar da gawansa. Saurayin nan na jin haka ya soma ba su haƙuri tare da cewar wallahi Hajiya tsautsayi ne yasa na gogi motarsu. Tana buɗan baki ta ce ayya kai haƙuri, ai kisan da za mu yi maka ma tsautsayi ne yasa haka, don haka ba za ka tsira ba, gara ka sani tunda kai ma ka nemi ka halaka min ɗa. Kafin ya buɗi baki ya ce wani abu tuni katunan sun ci kwaikwaye shi sun yi waje da shi. Bayan sun fita da shi ne wani yaron Nura mai suna Kure ya karya masa wuya, suka faki idon mutane suka jefar da shi a gefen titi. Allah sarki. Wannan al'ada ta su Nura kuwa da uwarsa da tawagarsu ba bakon abu ba ne, domin duk lokacin da aka kama shi a bisa laifin ta'addanci, uwarsa ce take zuwa ta ragargaza kuɗi ta zuba lauyoyi a fito da shi, kuma babu wata abu ko jimawa ba za ta yi ba, kai ko wata guda ba za ta yi ba, za ta mai da abin da ta kashe ta hanyar cutar talakawa bayan Allah. A koyaushe akwai tsirfar da za ta fito domin ta ɗauko cutar mutane, domin cutar da mutane. Har yau dai ludayinta yana kan dawo, ita da ɗanta babu ƙwafa ba harara, sai shuka ɓarna da fasadi suke a bayan ƙasa. To wannan takaitaccen tarihin Hajiya Bilkisu kenan da na samo mana. Da haka yanzu za mu dawo gidan Gadara, mu ga me ke faruwa kuma mu je zuwa. Wannan kenan daga gidan Gadara, littafin Momina Sharaɗa. Rauda ce zaune tana tuyar awara a gefen titi, tana sayar da awara ne. Wasu samari suka taru suna ta saya, wasu sun saya suna ci, yayin da wasu kuma suke jira a soya a zuba musu. Tana tsaka da ciniki kwatsam sai ganin motocin Nura suka yi suna ta tsayawa. Nan take samarin nan suka fara zare jiki ɗaya bayan ɗaya suna guduwa, domin babu wadda bai san Nura ba, alkhairi baya kawo sa guri. Suna nan a tsaye a mota, kin fitowa suka yi sai can bayan an gama watsewa. Raudar kuwa tana nan tana ta suya bata ma ankara ba. Bayan ta dago kai ta ga babu kowa ne a lokacin ne ta ga motocin Nura, take gaban ta ya faɗi. A tsorace ta miƙe ta soma ja da baya. Yana ganin haka sai ya daka mata tsawa ce, ke don ubanki gudun me kike sanye? Ta ce annoba ne kai, kai annoba ne a gare mu. Bata gama rufe bakinta ba ya ce maza ku kamo mini ita duk inda ta shiga. Nan da nan kuma su ta zura da gudu, bata nufi gida ba ma saboda kada ta shiga gida ta tofa wa iyayenta tofin alatsi ne su shiga uku har abin ya shafe su. Da ta ga haka sai ta yi wani hanya daban, ta miƙe ta yi ta sharara gudu tana shan wani kwanan wani layi kafin su iso ta shiga gidan wata amarya ta ɓuya. Bayan ta bankaɗa ƙofa kaɗan ba su gane gidan da ta shiga ba, don haka ta samu ta tsira. Suna gama 'yan dube-dubensu sun gama bincikensu ba su ganta ba. Ta yi wa amaryan nan godiya ta fito bayan mai gadi ya dawo ya ce mata babu kowa sun tafi. Bayan da suka koma ne suka ce masa ba su ganta ba, nan take ransa ya ɓace, ce to duk inda yarinyar take sai an kawo masa ita, in ba haka ba ransu zai ɓaci, domin kuwa Ya ƙare wa kiranta kallo, yarinyar ta haɗa duk abin da yake nema a jikin mace, don haka sai ya sha ni'imanta, ya ƙwallafa rai a kanta. A gefen Raudat kuwa, bayan da ta koma gida ta sanar wa iyayenta abin da ya faru, mahaifiyarta Hauwa'u, wadda suke kira da Inna, ta ce to daga yau ta daina sana'ar awarar ma, wannan shedanin ya riga ya ganta. Suna cikin hirar ne sai ga Malam Adamu ya shigo, ya tambayi abin da ke faruwa. Inna take sanar masa abin da Raudat ta sanar mata. Yana jin haka sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Kar ki ji komai, har kullum ina miki addu'a ta gari da kuma neman tsari daga sharrin masu sharri. Daga ni har mahaifiyarki addu'ar mu akan ki take, insha Allahu ba za ki taɓe ba. Tana jin haka ta ce, amin baba, na gode. Sannan ta saki ranta. Yau ma dai kamar kullum tana gurin tuyan aurenta sai gashi ya dawo, wato Nura kenan. Yana zuwa ya same ta ba tare da ta ankara da zuwansa ba, don yau shi kaɗai ya zo wurinta ba tare da ta lura ba. Bayan ya zauna a kusa da ita ne ya ce, yauwa ‘yan mata, wato abin maran nan har da gudu ko? A razane tana ɗagowa tana ganinsa ta yi salati ta miƙe da niyyar guduwa, sai ya ce mata, zauna, wannan wani irin tashin hankali ne, tashin goron zabi haka? Ke kuwa ki daina tsoro na daga yau, ni ba wani abu na zo yi miki ba. Duk waɗannan maganganu tana jin su ne cikin tsoro, don haka ta ce, to menene haɗina da kai da zaka zo gurin sana'a na ka zauna? Ya ce, ƙauna ce da so ta sa na zo wurinki, su suka sa na ganki, ina matuƙar ƙaunarki, shi ya sa ma yau na zo miki ni kaɗai ba da kowa ba, saboda kar ki razana ki gudu. Tana jin haka ta ce, a gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba domin ka fi ƙarfi na. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, ki gane mana, ai ita soyayya babu ruwanta da talaka ko mai kuɗi, kawai dai akwai abin da ake buƙata, wato amincewar juna, kuma masoyan su haɗa kansu su zama abu guda. Ni a yanzu da aure nake son ki, ba wai wani abu ba. Ina so idan kin yadda za mu yi maganan aure, ki haɗu yadda kika haɗun nan za ki fi kyau, ki zama matar babban mutum, ki zama babbar yarinya ta. Ina da kuɗin da zan gyara miki rayuwarki, zan buɗe miki komai, ki zama babbar yarinya. Kin ga a halin yanzu ke da iyayenki kun warke idan kika amince da ni, babu fargaba, kuma kuɗi kun samu. Tana jin haka sai ta yi murmushi ta ce, haba, kai haƙuri, Allah ya kiyaye ni na zama karuwanka. Ni fa Allah bai gina ni ta hanyar haka ba, kuma bai gina ni ya busa mini rai domin na yi masa butulci in saɓa masa da ni'imomin da ya mini ba. Dan idan har ban bauta masa a matsayin halitto ne da ya yi ba, to don haka bai kamata na yi masa butulci na ƙi bauta masa ko kuma na yi saɓonsa ba. Yana jin haka, a maimakon ma ya nuna ɓacin rai sai ya murmushi ya ce, babu matsala, idan dai muna nan tare shi kenan, ina jiran ki duk sanda kika shirya ki min magana. Ya ajiye mata katin lambar shi ta waya ya ce, har kullum ƙofa na a buɗe take a gare ki nan da sati guda, amma fa ki sani rashin amincewarki zai iya kawo babban barazana a rayuwarki. Amincewanki shine abu mafi sauƙi ke da iyayenki, ina jiye miki. ‘Yan mata, Nura Ashana ba wasa ba. Ta ce, ai da na amince maka in rasa mutuncina, gwara in rasa rayuwata gaba ɗaya. Tana faɗan haka tana duban idonsa, babu ko alamun razana. Shi ma kallon ta yake yi, yana mata kallo ne na yanayin mamaki cike da shakka, domin gani yake yi ta san jama'a na tsoron mutuwa, amma ina ita mutuwan take nema. Nan take ya haɗiye mamakin sai ya ce mata, in ban da abinki ‘yan mata, wai me yafi rayuwa jin daɗi ne kam? Me yafi kuɗi ne ‘yan mata? Ta ce, to ai rayuwa idan har ta kasance haka, an raba mutum da ‘yancinsa. Misali budurwa a raba ta da budurcinta kamila, to fa idan dai har mai hankali ce, za ta amince ta mutu akan a yi mata wannan abin. Ya ce, to yanzu kenan ba za ki amince ba? Ta ce, magana ta gaskiya ba zan amince ba, idan baya cikin ra'ayina, Kuma na tsani duk wani mutumi mai yi wa 'yan mata fyaɗe. Tsakanina da shi sai muguwar addu'a. Yana jin haka sai ya hasala, don ya san ba zai same ta ta hanyar lallashi ba. Don haka cikin fushi ya ce, to na ji, zan wulaƙanta ki, in ya so sai ki mutu na gani. Amma fa ki sani yadda na ganki, na ji sha'awanki, to ba makawa sai na ji abin da zan yi da ke a jikinki. In ya so ki mutu, matsalar ki ce, in kin mutu ma kanki, in ma kika ci gaba da rayuwa damuwanki, ni dai sai na yi abin da zan yi. Ta yi murmushin ta kai tsaye da ɓacin rai ta ce, na riga ka ai tun da har na ce Allah ya tsare ni daga sharrinka, don haka ka sani ba na zaton za ka samu nasara a kaina, domin Allah maji roƙon bawansa ne. Ba na juyayi ko kokonto a kan Allah, don haka na dogara da gare shi, a gare shi. Yana jin abin da ta faɗa sai ya ce, to ai dama babu abin da zai hana ni aiwatar da tunanina da nufina a kanki, kuma babu wanda ya isa ya hana ni, ko waye kuma ko ɗan gidan waye shi. Ta ce, ai baka ji na kira maka wani ba, Allah na ce, tunda na ce Allah kuma ai magana ta ƙare, saboda haka shi zai min maganinka. Tunda na san ba ni da wadda zai tsaya mini, da ƙarfi ba ni da ƙarfi, kuɗi ba mu da kuɗi, to waye zai tsaya mini? Talakawa ne mu. Allah na ce. Allah kuma ka san ba za ka gwada mishi kuɗi ba, ƙarfi kuma ba za ka gwada mishi ba, in kuma za ka iya bismillah. Ya yi wani irin kufulallen murmushi ya tashi yana duban ta ya ce, to bari in tafi, na barki ke da Allah. Tunda haka kika ce, zan tafi da ke sai Allah ya yi magani na. Yana rufe bakinsa ya kai mata wani mugun tafka. Tana gocewa ta zunduma a guje, bi bayanta da gudu shi ma suka ɗauki wani layi, zuciyarsa na a zalzalarsa. Yana gudu domin ya kama ta, babu imani a ransa, domin ya kula fice a ransa. In ya kama ta sai ya wulaƙanta rayuwarta, sannan kuma ya kashe ta don ba zai batta da ranta ba. Ita kuwa Raudat gudu kawai take yi ba kaɗan ba, cikin tashin hankali tana neman mafaka, domin inda duk ta sani ta yi sai ya bi ta. Ga duhu ya yi babu wuta, shi kuma bata san inda za ta shiga ba. Shi ma binta yake yi yana biye da ita. Bata san ta je gida ba, domin bata so haka ba. Idan ta je gida ƙarshe zai halaka har iyayenta. Kuka kawai take yi, gashi babu mai taimakonta, domin an san halinsa. Mutane dai na jajanta mata gamon ƙaddara da ta yi na gamuwa da Nura. Ana cikin haka kuwa sun san tabbas sai ta wulaƙanta a hannunsa, don haka duk wanda ya wuce sai dai ya tausaya mata, kuma duk wanda ta dumfara da suna ya taimake ta sai dai ya gudu shi ma. Don haka da ta rasa yadda za ta yi sai ta rasa mafita wadda zai tallafa mata. Bayan ta yi gudu ta gaji, hankalinta a tashi, ranta a ɓace, tana kuka ta rasa mai agaza mata, sai ta soma sarewa. Don haka sai ta taka kwalba in fashashiya, kafarta ta yanke tana zub da jini. Da ƙyar ta tsaya ta cire kwalban nan. Tuni ta fita daga unguwarsu ta shiga wata unguwa daban maƙwabciyar unguwarsu, wacce ke unguwa ce ta kasance ta masu hannu da shuni, wasu 'yan kasuwa ne, wasu ƙusoshin gwamnati ne, wasu 'yan siyasa ne. Unguwan shiru ya kasance kamar babu kowa, tamkar Allah bai yi wanzuwar mutane a unguwar ba. Haka ta ci gaba da gudu, gudu take yi saboda ganin yadda ta firgita, sai kawai ta je ta daki wani abu kamar mutum, ta koma da baya ta faɗi. Cikin razana ta kwala ihu take cewa, don Allah kada ka kashe ni, wallahi ba zan sake maka rashin kunya ba, ka yi haƙuri, na tuba na daina. Ke menene haka?
Ya tambaye ta cikin tsawa. Nan fa ta tabbatar mutum ne ta yi karo da shi, kuma ta tabbata ba Nura ba ne. Na haka hankalinta ya kwanta, ta koma bayan mutumin nan da ta yi karo da shi, ta riƙe shi ta ɓuya, tana mai dogaro a jikinsa. Amma ba can ba, yana da alamar zai zafi bisa ga yanayin da yake mata magana. Ya sake tambayar ta da cewa, wai menene, waye kuma ya biyo ki? Tana haki ta ce, wani ne wai shi Nura ya biyo ni, so yake ya ɓata min rayuwa kuma ya kashe ni. Yana jin haka ya ce mata, yana ina? Ta ce, ya biyo ni, yanzu zai ƙariso. Duk wannan maganar cikin ƙanƙanin lokaci suka yi ta. Can ga Nura ya shigo layin nan da gudu a razane, ta koma bayan mutumin nan tana cewa, gashi nan na shiga uku, wayyo Allah, gashi nan. Da yake haske ne a layin ko'ina na injina da kuma gidajen masu kuɗi da suka kunna a lokacin da suke tsaye a gurin nan, haske ya gaure wurin, halin da suke ciki duk ana ganin su. Abu ne tsaya mata ta ganin tana neman wuce shi, ta ƙara gaba, don a zatonta shi ma tsoron Nuran yake ji. A daidai wannan lokaci ne Nura ya ƙariso yana hakin gudu wadda ya tiƙa. Ya dubi wannan mutumin wadda bai wuce sa'ansa ba, ya ce masa, da Allah can malam, ka matsa ka bani wuri. Ka tare mini hanya. Me yasa za ka tare ta bayan zan kama ta? Mutumin nan wadda dai aƙalla dai zan iya kiransa da saurayi kuma matashi, ya dubi Nura ya ce, an ƙi a matsa maka, menene haɗinka da ita? Ina ruwanka da haɗina da ita? Menene matsalarka? Ai kai zan tambaya haɗinka da ita da kake binta kamar wani wawa. Wannan maganar da saurayin nan ya ta ƙona wa Nura rai, ya ce masa, sa'ar ka ɗaya, baka cikin tsarin shirye-shirye na na yau, amma da ka ji a jikinka, don haka ka ja jikinka ka bani wuri, kar ka wargaza min shiri na na gaba, ko kuma ka shiga cikin ajanda na na gaba waɗanda za su baƙunci lahira. Saurayin ne ya ce, a yau ya kamata ka sani, ni kuwa ba tsaranka ba ne, na tsara komai nawa tun farko, tun ran gini tun ran zane, a ran da abu ya same ni, a sannan nake aiwatar da shi, ba na wasa. Nura ya ce, baka isa ba, kada ka sauya mini aƙidata, don haka ka matsa min kawai. Saurayin na ya ce, an ƙi a matsa maka. Ya kamo hannun Raudar yana faɗin, ‘'yan mata mu je kawai, in har ka isa ka biyo ni ka ƙwace ta. Nura ya ce, amma ka bani mamaki, wallahi duk gayan nan, duk garin nan, ina jiye maka haɗuwa ta da kai. Kaga duk yanda ka kasance ɗan gaye da haɗuwa da wani ji da kai, in baka da budurwa sai ka yi ƙwace da sunan ceto, amma baka haɗu ba wallahi. Kuma yanzu zan nuna maka ko ni waye. Kafin saurayin nan ya yi magana, Nura ya kawo masa wani wawan naushi, take tare yana tarewa mayar masa da martani, nan kuwa sai gashi ya wani zabge shi ya faɗi. Ashe saurayin nan dai ƙaƙƙarfa ne ba kaɗan ba, sai kawai ya tare Nura ya fara jibga masa shegen duka, naushika, domin in nace naushi ɗaya ne, naushika ta ko'ina masu shegen ƙarfi, hannu da ƙafa. Kafin ka ce menene, tuni ya haɗa wa Nuruddin jini da majina. Ai kuwa nan fa ya bar Nura a kwance magashiyan. Sai sunan Raudat, sai a lokacin ne Raudat ta samu nutsuwa, hankalinta ya kwanta domin ta ga Nura kwance cikin jini. Saurayin nan ya ce, mu je nan kai ki gida. Ta ce to. Tun daga nan a ƙafa sai ƙafa ta ƙi takuwa kuma kwata-kwata, yankuwa da ta yi da kwalba, saboda yankan kwalban da ke ƙafarta ga jini na zuba. Nan hankalinta ya tashi. Saurayin nan yana gani ya ce mata, ya dai? Ta ce, wani abu na taka ya yanke ni. Yana duba ƙafar cikin tausayawa ya ce, tashin hankali, bari mu je asibiti tukunna na bakin titi wadda ke kallon mun nan, domin wannan ƙafar taki na buƙatar kulawa sosai.
Babu musu ya ɗauke ta cak ya tafi da ita. Nura na kwance domin baya hayyacinsa. Bayan sun isa asibiti ne nan da nan suka ga likita, kuma ya duba kafar ya ce dole sai an yi mata ɗinki. Saurayin nan ya ce a yi mata ba matsala. Nan da nan kuwa aka yi ɗinki aka gama. Duk da cewa Rauda ta nuna karaya da damuwar rayuwarta, ta nuna karaya a rayuwarta wajen ɗinkin nan, sai da saurayin nan ya riƙe ta aka duba kafar nan, sannan aka bata magunguna aka yi ɗinki. Ya dube ta ya ce, ki kwatanta mini gidanku na raka ki. Nan take ta yi masa bayani, ya ɗauki mai a daidaita sahu ya kai ta har ƙofar gida, sannan ya mata sallama akan sai kwana 2 zai tafi. Tana yi masa godiya ko kaɗan. Ɗimuwa da kiɗima ba ta bar ta ta gane waye ya taimaka mata ba. Ba dai ta manta kamanninsa ba, amma muryarsa ba za ta manta ba, amma ba za ta iya gane siffarsa ba. Don haka ko kokonto ko kwatanta shi ma akan shi zai haka ba ta yi ba, sai dai kawai muryar ɗin da ba za ta manta ba, amma ba dai kamanni ba. Bayan da ta sanar da iyayenta duk abin da ya faru, sun yi matuƙar baƙin ciki da jin haka, har uban ya ce, me yasa ne duk 'yan matan da suke garin nan bai damu kowa ba sai ke? A gaskiya ba zan yarda ba, dole na yawa abin tufkar hanci a yau ba sai gobe ba. Da ƙyar suka amince. Gari na wayewa take mahaifin Rauda ya ɗauki takalminsa sai police station. Yana zuwa ya samu ɗaya daga cikin jami'an tsaron na ya labarta masa ƙorafinsa. Suna jin abin da ya kawo shi, sai kowane ɗan sanda ya ce masa, amma dai kai baƙo ne a garin nan ko? Wai shi a tunaninsa ya kawo ƙara ofishin 'yan sanda. Ya ce, a'a, ni ɗan garin nan ne, haifaffen ɗan gari ma kuwa. Ɗan sandan ya ce, to amma kai ba mazaunin garin nan ba ne. Ya ce, a nan nake da zama. Ɗan sandan ya sake cewa, to ya kamata ka san waye Nura in dai a nan garin kake. Mu dai a nan fayil ɗinsa ya cika maƙil, mun rasa wurin sawa. Don haka ba za mu buɗe masa sabon fayil ba, sai dai ka kai shi gaba. Idan ma mun buɗe, za ka ce zancen bai wuce ya yi wa ‘yarka fyaɗe ba, ko kuma yana binta kamar karya, ko kuma ya mata ciki. Iyaka dai maganan da zaka ka kenan. To idan dai akan wannan maganganu ka zo, kes ɗinsa ba baƙo ba ne a nan. Fayil ya fi nawa an buɗe, duk sun cika. Shi ya sa ma muke wa uwarsa, da zarar mun karɓe sa uwarsa za ta zo, tana zuwa za ta sa a ci mana mutunci, ta ba da kuɗi a sake shi. Don haka ka manta da wannan matsalar, ka kama hanya. Idan kai ba za ka iya kare ‘yarka ba, to magana na gaskiya sai dai ka ɗauke ta ka bar garin nan da ita. Wannan shine shawari da zan baka. Allah sarki, har yanzu muna gidan gadara. Wannan ƙarya ne. Ba yadda za a yi a ce mutum ya gagari hukuma kai kaɗai. Tun kafin ya gama maganarsa, tuni Malam Adamu ransa ya ɓaci, ransa ya harzuka. Cikin ɓacin rai da tsananin zafin rai ya kalli wannan ɗan sandan ya ce, wato ta'addancinsa da uwarsa har ta yi tasiri a kanku, ba za ku iya ɗaukan mataki a kansa ba. To ka sani, idan ya yi tasiri a kanku, ni bai yi tasiri a kaina ba, kuma babu abin da zai kai ta, babu inda zan kai ta, tana nan a nan garin. Ya taɓa ta, za mu zuba ne da shi. Idan ku ba za ku iya ba hukunta shi, to ni zan iya hukunta sa. In kuna tsoron uwarsa, ni ba na tsoron uwarsa. Ina so ku sani, ka rubuta ka ajiye, zan hukunta shi idan na ragargaza rayuwarsa. Babu wani shegen ɗan sanda matsiyacin banza wadda bai san aikinsa ba da zai ce zai zo ya kama ni. Yana rufe bakinsa ya fice abinsa yana nuna ɓacin rai. Bayan sun ya bar station ɗin nan ne na niyyar tafiya, sai mahaifin Raudar ya dube shi ya ce, wallahi ɓacin rai ne ya sa ni na faɗi wannan magana, amma ku yi haƙuri, na rasa abin da zan ce da shi ne, sai kawai na shiga yaɓa masa magana. Shi ma ɗan sandan mai haƙuri ne, domin kuwa yana da tsananin kau da kai. Raudar ko ta ce, la abba, baka gane shi ba, Lawan ne fa wadda yake layin mu, ɗan gidan inna mai itace. Ya waigo cikin mamaki ya kalle ta ya ce, au, yanzu Lawan ɗin ne ya yi ƙiba haka?
Ta ce shi ne Abba, ka san da baya gari, yana can Fatakwal, bai fi wata 2 da dawowa nan ba. Ya ce an yi haka, innarki kuwa ta sanar da ni dawowansa, na manta, haba, shi yasa yake ta kallo na. Ai da sai ya sanar da ni ko shi waye. Ta ce baba, ai ya ga kana ta faɗa ne, dole ne zan yi faɗa, wannan mara kunyan yaro in Allah ya yarda za a yi maganinsa, mai maganinsa na nan zuwa da izinin Allah. Haka suka tafi gida suna ta hira tsakaninsa da ‘'yar Saraudat. Bayan sun isa gida ne Malam Adamu ya sanarwa matarsa Hauwa'u halin da yake ciki. Ta ce ai dama ana faɗarsa a unguwan nan cewa babu wata hukumar da yake tsoro ko wadda za su yi maganinsa. Shikenan yanzu dai abin da ya fi malam gara kawai ka ɗauke ta ka kai ta can ƙauyenmu na tsakuwa, domin a nan ɗin kuwa komai fa zai iya faruwa in tana nan. Ya ce gobe idan Allah ya kai mu za mu kai ta, domin kuwa ba ni da kuɗin motar zuwa ko ina. Nan take ya ɗauki butar sai alwala ya sallan azahar ya tafi masallaci yana sallah. Ita kuwa inna ta ɗauko wa Raudat abinci ta ci. Bayan da suka yi salloli tukunna kafin nan Raudat ta shige bayi tana ɗauro alwala, ta samu inna tana sallah, tana sallar ta ita ma. Nan suka idan Raudar ma ta soma. Bayan sun idar sun ci abinci ta ce inna yau ba batun awara, wai ni jiya waye kamin kayana gida ne? Ta ce wani yaro ne almajiri ya kawo kayan nan, amma babu awara babu kuɗin, duk sun kwashe. Ta ce wallahi sun sace inna, don na yi ciniki ba kaɗan ba. Nan suka yi ta jajanta abin nan. Bayan da dare Malam Adamu yana kwance tsakar gida, su kuma su inna da Raudar da ƙanwarta Khadija suna cikin ɗaki suna bacci, sai kawai suka ji an karya musu ƙofan gida ana shigowa. A tsoraci Malam Adamu ya tashi, yana tashi kafin masu karya ƙofa su gama su shigo, kamar yana da masaniya ya miƙe cikin sauri ya shige ɗaki ya tashi inna da su Raudat ya ce ku tashi ku tashi babu lafiya, ina zaton dai shaiɗanin yaron nan ne ya zo ɗauke Raudat. Nan take suka tashi a fisge, haka za su tashi. Ya ce ku yi haƙuri kada ku yi kuka, domin ba na so ya zo ya cutar da ku, da nake so ya fahimci kuna nan, zan ɓoye ku a nan a cikin daren nan kafin su gama karya ƙofar kuwa sai su shigo. Tuni ya sanya su Raudat a cikin wata rijiya da aka soma haƙawa, bata yi zurfi ba, aka bar ta a haka saboda babu kuɗin ƙarisa aikin ne. Ya kawo langa ya rufe bakin ramin da ke can gefen gidansa. Yana dawowa kuma suna ƙarisa karya ƙyauren suna shigowa. Da zuwa wani ƙaton mutumi ya ɗirka masa wani uban duka baya, ce ina ‘yarka? Ya ce ‘ya'yana ba a nan gidan suke kwana ba. Wani fusatacce daga cikinsu ya wanke Abba da mari na ɓacin rai, na ya mai marin ɓarin makauniya, ya ce kai tsoho, tambayar ka muke yi, ina ka kai ‘yarka? Saboda zafin marin na Abba ya taga-taga kamar zai faɗi, ya cije ya kalle su ya ce na faɗa muku yarana ba a nan gidan suke kwana ba, gidan wata ƙanwar uwansu suke kwana. Suka ce shikenan, bari mu tafi da kai tsoho, in ya so sai mu riƙe ka maimakon ‘yar taka. Nan take jikinsa ya sanyi, amma duk da haka da zaran an ce ita ne to da a tafi da Raudat gara shi su tafi da shi. Don haka ya ce musu ba matsala, babu komai, zan bi ku mu je ɗin. Nura wadda tunda suka shigo gidan bai yi magana ba, sai babban yaronsa ne ya dubi Abba ya ce ka sani dai matsalar gidanmu bata wuce kisa ba, don haka in har muka kai ka gaban momi sunanka matacce. Ya ce na amince, mu je ɗin mana ba damuwa, tunda ba ni da haƙƙinku to ni haƙƙina ya rataya a wuyanku. Suka tuntsire masa da dariya har Nura. Daga nan kuma Nura ya ce a haɗa da matarsa, zai ji daɗin tafiya lahira da ita, domin tafiya biyu ta fi daɗi. Nan take aka fisgo inna aka haɗa da Nura aka ta ƙeyarsu, inda suka tafi da su suka bar gidan. Babu abin da ya fi damun Abba sai ‘ya'yansa guda biyu da ya saka a rijiya. Gashi babu iska, ya sanya sarai Khadija tana fama da ciwon asma, gashi a rijiyar babu iska ko kaɗan. Yana tsoron kada ciwon nan nata ya tashi, domin jiya ma ya tashi da ƙyar aka shawo kansa, daga baya aka samu. Gashi ya sa su a wannan wurin. To shi dai da ya bari a tafi da ita gara ya barta ta yi zamanta a nan, in ya so a haɗa da ita. Sai kuma ya zauna ya tuna.
Za su iya wulaƙanta rayuwarta ai. Bayan gari ya waye sai Rauda ta yi yunƙurin tashi domin ta gwada fitowa, amma abu ya gagara, babu inda za ta kama bare ta iya fitowa daga rijiyar nan. Khadija kuwa ta shiga wani irin hali ne, numfashinta ya fara fita sauri sauri, hankalin Raudar ya tashi, ta rasa yadda za ta yi ta taimake su, sai ta soma ihu tana kwala kira wai ko wani zai jiyo su, amma ina, babu wanda ya shigo. Ta yi ƙoƙarin ta ga ta taka gefe ta fito ta hauro ƙasa domin kawar da wannan murfi da aka sa. Ta yi haka sau uku tana yunƙurin fitowa, ta ɗago ta ture murfin nan ko iska za ta shigo, amma ya zamana da ƙyar ta gagara, sai faɗowa take har Khadija ta faɗo ta take Khadija bata sani ba. Khadija da take mawuyacin hali, Khadija kam dai tana cikin wani hali, hankalinta ya ƙara tashi matuƙa, ta yi kuka, kuka ne na tsanani. Ta haƙura ta kama Khadija wadda a halin yanzu ta galabaita matuƙa, sai su ma take yi tana farfaɗowa, ta rungume ta tana kuka, hankalinta a tashi, gani take daga Khadija har ita za su hankalinta a tashe daga ita har Khadija ba za su tsira ba. Ta sani sun tafi da iyayensu, domin duk abin da yake faruwa suna ji. Yanzu babu abin da ya rage mata illa addu'a, idan da rabon kuɓuta to Allah ya taimake ta, in kuma babu Allah ya sa su yi kyakkyawan cikawa. Wannan kenan daga littafin Gidan Gadara, littafin da ya samu aiki daga Momina 'yar mutan Sharaɗa, wato Hajiya Amina Abdullahi. Lallai kan yanzu ake yin ta daga littafin Gidan Gadara. Ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Labari kam yanzu ya fara. Amma kafin nan za mu je hutun rabin lokaci saboda cikina da ya fara kiran ciroma. To na Khadija, sai ki kula da komai kafin na dawo. Daɗin daɗa kuma lokaci ya yi, da Allah a ajiye labari, a je a yi sallah, a sa mu cikin addu'a, in mun dawo sai mu ɗora. Kun san sallah tana gaba da komai, kuma kun sani muna buƙatar du'a'inku. Sai mun dawo. Allah sarkin daɗi. To bayan dai cikina ya ɗauka da kuma dawowanmu daga hutun rabin lokaci, yanzu na fara gani tartar. Amma kafin dai mu waiwaya can, saboda tausayi da idona da ya cika da ƙwalla, ba zan iya ganin wannan abin tausayin ba. Bari in waiwaya zuwa ɗaya ɓangaren in gani mai ke tafiya ne, tunda an ce kowace ƙwarya da abokin gwaminta ne ko burminta ne. Kun san Hausa sai ɗan Hausa ne, kuma ba Bahaushe ba ne. Allah ga mu gare ka. Hajiya Fatima ce zaune a falonta wadda ya matuƙar tsaruwa. Kallo ɗaya za ku yi ma wannan falon ku tabbatar da an narkar da miliyoyin naira a wajen haɗa falon. Domin kuwa tsaruwan nasa ya kai matuƙa. Kai ba ma falon kawai ba, shi kansa gidan tun kafin ka shiga gidan za ka gane an narka kuɗi mai girma. Hajiya Fatima tana zaune ne wasu 'yan mata su yan kimanin shekara 16 zuwa 17 zaune suna mata tausan ƙafafunta. ‘Yan matan su uku ne, ta farko dai sunanta Haule, ta biyu sunanta Maimuna, na ukun kuma Bishira. Waɗannan ‘yan mata su ne ‘yan matan Hajiya Fati wadda ita ce mai gidan. Hajiya Fatima tana da hali sosai kuma ba ta da aure. Mijinta ya rasu kusan shekaru 15 da suka wuce, tun lokacin ɗanta Ismail yana da shekara 10 daidai kenan, wadda shi ne kawai ɗanta ɗaya tilo tun da ta haife shi. Mijinsa, mahaifin mijin kai, Allah ya kyauta. Tun da ta haifi ɗan nan nata, mai gidan nata wato mahaifin yaron ɗin, Allah ya masa rasuwa, bata sake koda ɓari ba har mutuwarsa. Bayan mutuwar mijin ne kuma komai na harkokinsa ya koma hannunta, wadda dama ta kasance mace ce mai ilimi. Haka abin yake, domin Fatima duk inda Fatima take daban take, banda dai kaga Fatima wawuya mara ilimi, ba kaman su wancan Kai shiru. Da can kafin Alhaji Hamisu ya rasu ma, to yana sanar da ita sirrin kasuwancinta, don haka ne bayan ya mutu komai ya dawo hannunta. Dama kuma shi ba shi da iyaye da wasu ‘yan uwa, duk sun zama gawarwaki, shi kaɗai ya zama. Kaga komai ya zama nata kenan, ita kaɗai, ita da ɗanta sun gaji dukiya mai tarin yawa da ƙadarori masu ɗimbin yawa, wadda ni dai ɗan Hamza ban san adadin su ba, amma ban san ko momin nawa ta sani ba, ‘yar mutan sharaɗa, sai dai mu bincika. Hajiya Fatima mace ce mai matuƙar hankali da fahimtar yadda zamantakewar ɗan adam take. Ko kaɗan ba ta yarda da take haƙƙin ɗan adam. Ko min yaya, ko da ƙuda ne, in dai aka ce haƙƙin mutum ne to ba ta yarda, ko min yaya ba ta zalunci, ba ta amincewa da shi, kuma ba ta ha'inci, ko min yaya. Tana yin komai tsakaninta da Allah ne. Fatima, Tima autar mama. Fatima, ‘yar manzan Allah, kai, Allah ya sa sauran Fatimomin masu yi koyi da wannan mai asalin sunan. Tunda sunansu ba sunan farko ba ne, ai sai dai mu ce Allah ya sa su yi koyi. Fatiman farko kam, alhamdulillah. Tana yin komai yadda ya kamata, kuma ba ta yadda ta batun zalunci, tana tsaye da gaskiya. Komin yaya, tana kuma neman yafiya akan duk wadda ta ne ta zalunce shi, bata sani ba ko ta sani. Gashi tana fitar da haƙoƙin dukiyarta, haƙoƙin Allah kamar yadda addini ya tanada, wato tana zakka, tana sadaka, tana ciyar da marayu da kuma masu buƙata, da ma dai sauran alkhairai da duk suka da shafi wannan abubuwa. Wannan dalili ne yasa daulanta kullum take daɗa cika kuma take ciki. Mace ce mai riko da addini, duk wasu wannan dukiya da ta tara da wani ƙawa na duniyan nan bai ɗauke mata hankali ba, ita dai Allah shine kaɗai abin dubanta. Ga ta masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu. Duk abin da take bakinta yana ambaton salatin Annabi ko kuma tana baitittuka na manzon Allah, domin sha'ira ce ba kaɗan ba. Amma ba wai tana yaɗawa ne kowa yana jinta ba, a'a, tana yin waƙenta ne a iya inda take zaune, tana yi wa manzon Allah. Zaka ji tana rera baitittuka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko tana masa kirari mai tsuma jiki. Muddin masoyin manzo ne kai, in ka ji kirarin nan to sai jikinka ya tsumo. Allahu akbar, kai sai manzon Allah. Hajiya Fatima Binta tana tsaye da adalci, kuma tana son ta ga kowa ya yi adalci, domin tana ƙoƙarin sanya mutane akan hanya madaidaiciya ta hanyar tunasar da su azabobin Allah ga waɗanda suka saɓa masa, sannan kuma da sanin ni'imarsa ga waɗanda suka bauta masa. Wannan halayya tata ne shine ta jawo mata gidanta kamar kasuwa, kullum cike yake da 'yan bani-bani, kuma ba ta taɓa nuna gajiyawanta ko kuma wani abu. Koyaushe hannunta a buɗe yake, ba kamar masu hannun 'yan dambe ba. Koyaushe tana jiran masu buƙata ne, haka za ta riƙa yi musu abubuwa. Wani lokacin kuwa kai kyautanta ba magana. Ta ɓangaren kyautan abinci ma, ba wai tana kyauta ne na shinkafa da wake da mai da yaji ba, a'a, kai har shinkafa da miya da naman kaji ko naman rago ko kuma duk wadda ya sawwaƙa, kuma duk wanda ya zo duk cin shi sai ya ci ya ƙoshi ya bari. Masu aikinta kuma sun kai mutum 15 tsakanin maza da mata, kuma dukkan masu aikinsu babu wadda bata kai shi hajji ya sauke farali ba. Banda ni nan da nake nan ina laɓe ta kasa kai ne. Ni ma ai da na sauke farali, da na yi addu'a Allah ya bani waccan yarinya. Allah sarki. To Hajiya Fatima kam haka kawai ma idan ta zo wucewa, idan rabonka ya rantse, za ta ce ta biya maka aikin hajji daga fa wucewa kan hanya fa. Amma gani na haka tana kallo na. Fatima. Shikenan. Ni dai na san Fatima ta ba za ta min haka ba. Ko kuma ta ce kai a bashi wasu kuɗi ya je maƙudan kuɗaɗe na je ya yi jari. Kai zakkanta ma kaɗai idan aka kacaccala ba mutum uku ake rabawa yawanta ba, ina sai dai kawai a raba Ba magana, saboda irin masu buƙatar nan kuma kowa take ba ma, sai wanda san bata san shi ba, san ta san ba shi da cin yau bare na gobe. Cikin girmamawa kuma take yin komai nata. Kai, idan na ce zan bayyana muku halayen Hajiya Fatima Bintu Zahara, sai in cika muku wannan ɗan littafi, mu kai awanni mu kwana, mu wuni mu kwana ba mu gama ba. Amma wannan zan bar ku haka, kaɗan ne daga cikin halayya ta Fatima, wato halayenta na gari. Wannan halayen nata ne ta ɗora ɗanta Ismail a kai, shi ma ya taso ne da hali irin nata kamar ta yi kaki. Tana nan zaune a falon nan nata dai da tarbi a hannunta tana ja, ta ga Ismail ya fito. Ganinsa ne kawai sai su Haulatu suka miƙe dukkaninsu suka bar falon, domin in dai zai zauna to ba za su zauna ba, saboda su ba su guri. Kun san tsakanin ɗa da mahaifi aka ce sai Allah. Mom, ina kwana? Abin da ya ce mata kenan. Ta ce lafiya Ismail, yau na ga baka fito da wuri ba, in ce ko dai lafiya? Ya ce lafiya lau mom, ina so ne kawai in faɗa miki wata magana mom. Ta ce to ina sauraron ka Ismail nawa. Ya ce yauwa, dama wata yarinya na gani a hannun Nura shekaran jiya, kuma ina tsoron kada ya je gidansu ya illata ta, shine na ce zan faɗa miki ko za ki sa ki taimaka musu ki ba su tsaro. Ta ce to ba matsala, za a yi haka, sai dai kaga Sajiya Bilkisu sun riga sun razana su, sun razana jama'a, ba lallai ba ne a ce sun amince da tallafin da zan yi musu. Ka san Hajiya Bilkisu da ɗanta Nura sai a hankali. Ya ce mom, kowa ya san ki a garin nan da taimako, babu wadda ba zai ce bai san ki a garin nan ba, babu wadda bai san halayyar ki ba, ta sha bamban da nata, za su amince. Shikenan, za ka je ka zo da su kenan, ka je ka kawo su a nan mu zauna da su, mu je yadda za a yi a tallafa musu, dole wannan yana buƙatar nazari. Ya ce to shikenan. Ya tashi da hanzari zai fita. Ta ce wai kuwa ka yi breakfast? Ya ce na yi mom. Ta ce to dama sanin halinka da na yi ne yasa na tambaye ka, domin in baka ci abinci a gabana ba ba zan yadda ba. Ya murmushi ya fice kai tsaye wurin ma'adanar motoci ya nufa, ya ɗauki wata ƙaramar mota ƙirar Honda ya fice da ita, bai tsaya ko ina ba sai gidan su Raudat. Yana zuwa ko ya faka motan, tana shiga layin ɗin ƙofan gidansu ya faka, ya tura wani ƙaramin yaro ya shiga. A lokacin kuwa Khadija Allah ya karɓi ranta. Ganin ta mutu ne yasa Raudat kwala wani irin ƙara game da kiran wayyo Allah na, na shiga uku, Khadija, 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 Khadija ta mutu. Nan take yaro ya kasake yana jin ihu daga cikin rijiya na fitowa, amma babu kowa a cikin gidan. Ya rasa yadda zai yi kuwa, sai ya zubo da gudu ya samu Ismail da yake jingine jikin motarsa. Ganin yaron nan a sukwane a razane ya ce kai lafiya, mai ke faruwa? Shi ma a hanzarce yake maganan. Yaron ya ce masa babu kowa a gidan, amma ina jin ihu a cikin rijiya. Ai kuwa bai gama jin ta bakin yaron nan ba sai afka da gudu cikin gidan nan. A daidai lokacin ne wasu mutane maza su biyu suka biyo bayansa, domin sun zo wucewa ne suka ji abin da yaron ke faɗa. Ganin su ma mazan sun shigo gidan ne su jama'ar unguwa suka soma dirowa gidan, babu wanda ya san abin da ke faruwa, babu wanda ya san abin da ya faru kuma a tsakiyar dare. Shi kuwa Ismail ya kai ga rijiyan, yana buɗewa sai ya salati ganin halin da suke ciki. Raudat na zaune, Khadija na jikinta, jikinta sai bari yake, kuma Khadija babu rai a tare da ita. Ganin haske ya bayyana ne sai Raudat ta ɗago kai ta ga jama'a sun leko, da ƙyar ta ce ku taimaka mana, Khadija ta rasu. Aka samu mutane biyu suka shiga suka ɗago Raudat tukunna, sai kuwa suka je suka karɓe ta, aka fito da ita. Ana fito da ita domin ita ce mai rai, gara a yi ƙoƙarin ceto ta tunda Khadija kan ta riga ta mutu, to a samo mai rai ɗin. Sannan suka soma dabarun fito da Khadija. Ganin an fito da Khadija kuma sai babu rai ne, babu iyayensu, jama'ar gari suka fara tambaya. Rauda ta yi lu za ta faɗi gasa. Ismail ya sauri ya taro ta tare da cewa ke Raudat, me ya faru ne? Ina iyayenki? Me ya same ku? Ina tuntuni ta su mai musu auren nan. Aka so mai mata fifita har ta farfaɗo. Bayan sa mata ruwa tana farkawa tana kallon kowa. Ina Khadija? Ina Khadija? Ta kalli inda Khadija ke kwance. Nan dai aka tambaye ta inda iyayenta suke, ta sanar da su duk abin da ya faru. Ismail ya tambaye ta ciwo Khadijan ta ji ne wajen sata a rijiyar? A'a. Raudat ta girgiza kai ta ce a'a, asmanta ne ta tashi saboda zafi, gashi babu iskan shaƙa.
Ai jama'an da suke gurin suna jin cewa Nura ne suka kawo musu farmaki, ai sai suka fara ruga suka dinga gudu. Sai dai kaga ƙato yana takewa yana rizga a guje yana fita saboda tsoron kada su dawo su riske su a gidan. Allah sarki. Ai jama'ar gurin nan suna jin cewa Nura ne suka kawo musu farmaki suka fara rugawa da gudu suna tserewa. Abin da ya ba wa Ismail mamaki kenan, ya ce wai saboda mai gudun me kuke haka ne lafiya? Wani ne daga cikinsu ya ƙarfin hali ya tsaya yana kallon shi ya ce masa, kai ma malam ka yi ta kanka, domin kuwa muddin Nura na zuwa nan ya ganka to sunan ka matacce. Ismail tsayawa kawai ya tak yana mamaki ya ce, akan me zai kashe ni saboda kawai na taimaka musu? Mutumin nan bai tsaya ba shi amsa ba, gudu kawai ya yi. Sai da ya rage guri dai daga Ismail sai Raudat sai kuma gawar Khadija a gurin. Waya Ismail ya zaro kira momin sai sanar mata duk abin da ya faru, sai ta ce a ɗauko su dukkaninsu har gawar Khadijan a kawo mata su a kulle gidan nasu.
Wannan kenan. Bayan Ismail ya jawo gidan ya kulle, yana kullewa kenan ya hango motar su Nura tana shigowa cikin layin. Cikin sauri ya sanya su a mota, gudu gudu ya ja ya bar layin ta hanyar gaba da za ta fita da su can. Suna zuwa suka dirko suka balle kofan domin a balle dama take zonawa kawai Ismail ya yi. Suka cire ta baki ɗaya suka ajiye ta a gefe, suka shiga gidan suka duba ko ina ba su ga kowa ba. Wani yaron Nura ya ce, mai gida ina zaton motar ɗazun nan da ta fita ita ta ɗauke su. Aiko nan take suka bi su da gudu, da suka hango su suka haye musu suka bi bayan su Ismail. Suna hawa titi suka sa su a gaba suka kasa tsere. A lokacin kuwa da suke tsere, wata daf ta kawo kai ta zo ta daki motar su Ismail, suka yi taga-taga. Amin, ta zo ta daki motar su Nura, suka faɗi a titi, wasu suka ji ciwo, wasu suka karye, wasu kan ma mutuwa suka yi. Nura shi kanshi sai da ya karye a ƙafa. Nan fa aka tarkata su zuwa asibiti. Al'amarin Ismail kuwa yana zuwa gida sai ya bar su a cikin mota ya je wajen mahaifiyarsa wato Hajiya Fatima. Yana shiga ya same ta a zaune tana bisa sallaya da Alƙur'ani a hannunta tana karatu. Yana ganin ta ya saurara, ya samu gefe ɗaya ya zauna har sai da ta idar ta kai ƙarshen suran da take, sannan ta yi addu'a ta waigo ta kalle shi ta ɗan yi jim, sannan ta ce, ya aka ne Ismail, na ga kamanninka duk ya sauya, me ya faru? Ce Hajiya da matsala. Nan take kwashe duk halin da ya samu su Raudat ya sanar mata da mutuwar ƙanwar Raudat ɗin wato Khadija, da biyo su da Nura ya yi har zuwa kan hatsarin nan da abin da ya faru da Nura. Wannan abu ne ya bai wa Hajiya mamaki matuƙa. Ta dube shi cikin yanayi na tashin hankali ta ce, to yanzu ina yarinyar da kuma gawar ƙanwar tata? Ya ce duk suna cikin mota a nan cikin gida. Sam ta miƙe ta nufi inda ya ajiye motar, shi kuma yana bayanta. Tana zuwa ta samu har yanzu Raudat tana rungume da gawar ƙanwar tata tana ta faman kuka abin gwanin ban tausayi. Ta dafa Raudat game da ce mata, sannu kin ji, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, akwai Allah. Ta jawo hannunta bayan ta zame gawar Khadija daga kan cinyarta, ta so ɗora ta akan kujerar motar. Suka shiga cikin gidan ita da hajjiyansu Ismail. Ta kai ta gurin su Salame, ta ce su lura da ita. Nan dai suka yi mata wanka, aka sauya mata kaya ko hankalinta zai da jikinta, domin daga gani tana cikin wani irin yanayi ba ta hayyacinta. Nan take suka karɓi Raudar domin cika umarnin Hajiya. Sannan Hajiya Fatima ta ɗauki wasu 'yan mata suka yi mata hidima, ta umarce su su ɗauko gawar Khadija. Bayan ta faɗa musu abin da ya faru, suka ɗauko ta suka kai ta ɓangaren Baskota. Nan da nan suka yi mata wanka kamar yadda aka yi yadda ya kamata a addinin Musulunci. Daga nan suka haɗe ta tsaf a suturarta, sannan aka tara jama'a aka yi mata sutura. Kafin nan sai da ta umarci Raudar da ta je ta ga 'yar uwarta domin ta mata addu'a za a kai ta. Raudar na zuwa kan gawar Khadija tana mata addu'a na ƙarfin hali, domin kuwa ta riga ta sare komai da ƙyar take yinsa. Bayan an ɗaure Khadija an ɗauke ta zuwa gidanta, an tafi da ita an yi mata sutura. Su Hajiya Fatima suka dawo falo da Raudar domin taya ta jimamin ‘yar uwarta Khadija. Raudar kam dai komai ya kulle mata, ba abin da take sai dai kallo kawai. Kana kallon ta za ta baka tausayi, domin tana cikin wani irin hali ne. Lokaci ɗaya ta rasa iyayenta da ‘yar uwanta, yanzu me kenan? Yanzu kenan.
Ta dawo ita ɗaya nan da ta yi ta kuka, yayin da Hajiya ke faman ba ta haƙuri, tana tausar ta, tana mata kalamai masu taushi, tana nuna mata ta yi imani da ƙaddara. Abinci ma wannan sai da ya gagari Raudar ci, sai dai ruwa shi ma kurɓa ɗaya takan ajiye. Tausayinta kaɗai suke ji, sai kuma aikin rarrashi da ban baki da suke yi mata da saki jikinta. Ta ɗauke ta tamkar ‘yarta ne da ke mace ce mai tausayi da taimakon jama'a. Cikin ban mamaki da yake faruwa kuwa haka Rauda take zaune, sai mata kada ta damu, za ta riƙe ta da gaskiya da amana. Amma ta mata alƙawarin binciko mata iyayenta a hannun su Nura, muddin dai suna da rai sai an karɓo mata su. Ta kawo mata iyayenta har nan gida. Da wannan tausasan kalamai Hajiya Fatima ta lallaɓa Raudat. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah, har sai da aka yi kwana 3 da mutuwar Khadija, Hajiya Fatima ta yi komai dangane da addu'a domin tara jama'a ta yi mata addu'a yadda ake yi lokacin uku. An yi mata addu'ar sadakan addu'an uku, an yi saukan Alƙur'ani, an kuma lallashi Raudat akan ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddara, haka Allah ya tsara. Ismail kuwa nan da ya sami Momi, ya ce mata zan je station, zan kai rahoton abin da ya faru, in ga me za su ce. Hajiya ta ce maza ka je ka dawo. Ya tashi ya nufi ofishin 'yan sanda mafi kusa da su, ya sanar da su maganar batan iyayen Raudat da yadda abin ya faru. Wato Nura ne ya je har gida ya sace su. Nan take aka rubuta wannan ƙarar, suka ce kuma za su yi bincike a kai, ya dawo nan da sati ɗaya don jin yadda ake ciki. Ya yi musu sallama ya dawo gida, ya sanar da Hajiya abin da suka yi. To Allah ya sa mu dace. Amma Raudat ita dai ta ƙi sakin jikinta, kullum tana cikin damuwa ne da yawan tunani. Ina jin tsoron wannan abu kada ta rasa rayuwarta. Tana ina ne? Yace yauwa mominsa, momina tana ina? Nan dai aka kai shi inda take. Ni ma yanzu dai ban san inda take ba, ina ga tana can ɓangaren su Maimuna, suna kula da ita. Ya miƙe ya nufi can, dukkaninsu suna ɗakin, yayin da Raudar take kwance ta zama wata 'yar ƙarama da ita. Duk ta rame, ta yi fayau, ta yi ƙanƙanuwa da ita. Suna ta fama da ita akan ta samu ta sha ko da ti ne da suka haɗa mata. Ko kallon su bata yi ba, maganar ta ma bata wuce ambaton iyayenta da ‘yar uwanta mai mutuwa. Suna ganin shigowar Ismail duk suka miƙe suka fice. Ya iso inda Rauda take kwance, tsuguna yana kallon yadda ta fita daga hayyacinta, duk ta zama wani yanayi. Kamanninta ya girgiza shi, ya canza, ta canza gaba ɗaya. Girgiza kai cikin yanayin tausayi. Ƙamshin turarensa ne ya bugi hancinta domin bata ji zuwansa ba. Tana mai kallon bango har yanzu, idanunta jawur ne, tana ta faman tunani da zub da hawaye. Waigowa ta yi da sauri domin jikinta ya bata cewa wani na kallonta. Ganinsa kawai ta yi, kai a sunkuye ta sunkuwar yana kallonta. Ta yunkura ta tashi zaune. Bayan ta zauna ne ta dube shi ta ce masa sannu da zuwa. Ce yawwa. Ta gaishe shi ya amsa, sannan ta ce na gode da taimakon da kai min. Babu komai, yanzu menene ke damun ki? Ta yi shiru, a maimakon ta bashi amsa sai hawaye kawai suka fara zubowa. Ya rintsa ido saboda baya son ganin hawayen mace. Shi a rayuwar shi yadda ya ɗauki mace a bar tausayawa ce kuma abin a taimaka mata ne. In dai har za ta yi hawaye, to menene hawayenta su dinga zubowa? Babu sauran adalci kenan a cikin maza, domin baya son ya ga mace na kuka. Allah sarki, ni ma haka nake. Ya ƙara tsare ta da ido yana yi mata tambayar ina yake miki ciwo. Ta girgiza kai, lafiyanta ƙalau, abu ɗaya kawai ke damunta, rashin yar uwanta da iyayenta. Yana jin haka ya ce to yanzu ki yi haƙuri, abin da za yi ki dinga mata addu'a kawai, amma ba wai ki dinga yi mata kuka ba, bai dace ba. Amma su ma iyayenki zan ci gaba da bincike, ke kuma ki ci gaba da addu'a. Idan Allah ya yarda in suna raye Allah zai dawo da su, zai kuɓutar da su daga hannun azzaluman nan. Ba wai ki zauna ki hana kanki walwala da sukuni kina kuka ba. Rauda ta sai wurin kallon su jin ya ambaci sunanta, ta matso ragowar hawayen da suke idanta lokacin da ya miƙe ya ce yanzu ina zuwa. Ta ce to. Kai tsaye kicin ya shiga ya ɗora ruwan zafi, sai da ya tafasa ya nemo mata kunun tsamiya, ya haɗo mata komai abin da ya kamata, ya saisaita shi.
Ya kasa ne da ɗakin ya tashe ta, ya ce to ta sha. Ya ba ta cokali tana sha, ta karɓa saboda kunyar idonsa ne. Tana sha, tana sha, tana share hawaye. Yana ganin haka sai ya yi murna sosai, ya miƙe koma ɓangaren maman, sai ba ta labarin yadda suka yi. Ta ce to shikenan, to wannan lamari naka na daban ne Ismail, kai da alhakin kulawa da Raudar duk yanzu duk ya tattara ya dawo kanka, domin haka yanzu komai yana wuyanka. Sai ka koma an jima ka bata na dare, domin yanzu ceton rayuwarta na hannunka. Ya ce shikenan Hajiya, na yi alkawarin kula da ita. Daga nan suka ci gaba da hiransu wata daban wadda ta shafe su. Bayan magariba Ismail da carbinsa a hannu ya dawo daga masallaci. Ƙofar gidansu yana shigowa kai tsaye koma ciki, ya buɗe freezer ya ɗauko kaya ya ɗan tusa a tire ta sake. Ya ɗauko su duk abin da yake buƙata domin gashasshiyar kaza kawai ya wuce irin gashin oven ɗin nan mai ɗan ruwa-ruwa. Ya yi haka ne domin duk wannan ramar da jagulewar da ta yi ta ɗan ciko. Yana zuwa kuwa ya sa kai ya same ta tana sallar magariba, ya zauna tana idarwa ta yi addu'a. Har da su Bishira suna wurin momi nan ya dinga haɗa mata har sai da ta ci ta ƙoshi. Yana tsiyayo mata lemun nan tana sha mai sanyi yana bata, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya tattara kwayan ya miƙe ya mana yana mai mata murmushi, ya ce sai da safe. Ta ce na gode, ya fice kai tsaye. Kafin sati 2 Raudat gashi ta warware ta yi kyau. Ɗinkuna ya sa aka yo mata masu shegen kyau, ga kayan kwalliya da ya zabga mata. Dama kuma kyakkyawa ne, take kyanta ya fito sarari, ta dawo kamar ba ita ba, kamar dama can yar gidan ce. Komai ya yi mata wasai. Yanzu ne ta soma dangana, har ma takan fito falo gurin momi, ta fito su yi ta hira da momi, sai ka ce ‘yarta ina so ki zauna a gurina, sai kawai ta yi shiru su yi ta hira. Nan ma ta ji daɗin hakan, yanzu har kicin tana shiga ita da momi, abin nan san ranta ta saki ranta. Mama da kanta ma takan sa an ta yi mata girki. Yau ma dai kamar kullum da ya nuna misalin ƙarfe 5 yana zaune na yamma, Raudat na kicin tana soya momi abubuwan da ya kamata, sai ga Ismail ya shigo. Yana shigowa dubi momi ya ce, "Mom, wallahi yunwa nake ji ba kaɗan ba." To shikenan ai, sai ka je can kicin, Raudat tana soya mini donut, sai kai ma ka abin nan, kila ta gama sai ka maka girkin da kake so. Ce to shikenan. Ya shiga kicin din ya same ta, ya ce mata, haba da cikin wasa, haba kin bi kin cika mana gida da kamshi, me kike soya mana ne haka? Ta kalle shi da kyawawan idanunta ta yi murmushi har haƙoran nan nata suka bayyana. Ta ce donut nake shiryawa momi. To ka ɗeba ka ci mana kai ma. Shikenan. Ya ce wai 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 wa, ai ina, ai ba ma sai kin yi min abinci ba, wannan ɗin ma ya isa, kada ki na wahalar da 'yar ƙanwartawa. Ta ce a'a, haba don Allah, ba zan so ba haka, ba zai yiwu yayana ya zauna da yunwa ba, wannan ba zai gamsar da kai ba, kawai gara dai in maka abinci mai inganci. Ya murmushi ya ce lallai ƙanwartawa tana ririta ni da yawa, to kar ki sa in sangarce, to ki mini dai wadda zai ɗan abin nan mai ɗan sauƙi. Ta ce to shikenan, me zan ɗora maka kenan? Ya ce duk abin da ya ranki ya tuna miki na amince. Ta yi murmushi, shikenan yayana, zan yi maka. Yana fita ya barta, ta yi tagumi tana tunanin abin da za ta ɗora wa ɗan gayun nan irin wannan, domin babu abin da ta sani a girkin masu kuɗi, shi ɗin kaɗai ta sani. Ita ma donut ɗin wata amarya ce take ta koya mata a maƙotansu. Ta jima tana tsaye tana dafe da kunci, ta rasa abin da za ta ɗora masa. Ga lokaci na ta ƙurewa, can zuciyarta ta tunano mata akwai indomi, kawai ta yi masa haɗin indomi, in ya so sai ta ce masa saboda kar lokaci ya ƙure ne ta dafa masa. Nan da nan ta sauke, tana gamawa ta haɗa, tana buɗe freezer ta ɗauko hanta da ƙoda ta haɗa sa da ɗan komai da ya kamata da ƙaramar tukunya da ta ɗauko. Nan take ta sa ruwa, ta yanka albasa, magi da gishiri kaɗan, sannan ta zuba duk abin da ya kamata. Ta haɗa komai ta soma soya, sannan ta kawo markaɗaɗɗen tumatir da kuma attarugu kaɗan ta zuba ta soya, sannan ta ɗebo ruwa kai sai da ta haɗa komai. Bayan ta rufe ne ta juya komai ta gama, ta zuba a plate ta sa wa momi ma ta kai mata. Amma me a falo ta durƙusa ta ce mata, "Mom, na gama gashi." Ta dire gabanta cikin girmama momi ta ce, "Kai, amma zuyan ta yi kyau, na gode, zo ki ɗiba ke ba." Ta ce ina zuwa momi.
Har sai da ta miƙe mum ta sake kiranta ta ce mata, Me kika sa wa yayan naki ne? Ya ce yana jin yunwa. Ta ce, gashi nan dai na ɗora masa indomi, amma ban sani ba ko zai ci. Momi ta dafe kai ganin hakan, sai kawai ta ɗan yi dam ta ce, Momi, baya cin indomi ko? Ta ce baya ci sam, bata dame shi ba. Tun su Maimuna suna dafawa suna kai masa, a yadda suka kai haka suke ɗaukowa, har sun daina dafawa baya ci ai. A Rauda cikin yanayi na kasala ta koma kicin, ta rasa yadda za ta yi domin ga lokaci ya ƙure, ga yunwan da yake ji, kuma babu abin da za ta iya ɗora masa. Bayan ta je kicin ɗin ne kawai sai ta shafe minti 5 tana tunani, ta sauke kawai ta ɗora wani daban. Sai to yanzu me za ta ɗora masa? Ai bata ma sani ba, wato ko yana ci ko baya ci bata sani ba. Kawai sai ta yi masa in ya so, idan ya ce baya ci, daga nan sai ta nuna masa wani abinci ko ya nuna mata abin da yake so. Nan da nan kuwa ta zuba masa, ta dafa komai, ta juya a plate, ta kawo lemu mai sanyi, ta ɗauki abincin bayan ta rufe ne da cokali a kai da plate, ta ɗauka ta kai masa da lemu, ta nufi ɗakin shi. Yau ita ce rana ta farko da ta taɓa shiga ɗakinsa tun bayan da ta zo gidan. Sauƙewa ta yi a ƙasa, sannan ta ƙwanƙwasa, ta ce ta ƙwanƙwasa masa ƙofa, masa izinin shigowa. Ya san ko wace ce. Ta murza hannun ƙofar ta shiga. Tana shiga ta same shi zaune gefen katafaren gadonsa yana duba mujallu na Turanci. Ta dire masa, sam ta manta da laifin da ta yi masa na dafa abin da baya so, domin kyan ɗakin ɗin da shimfiɗu da tsaruwarsa da kuma haɗuwa da ya yi ƙamshin nan da ya ɗauki hankalinta.
Wannan kenan. In ce zan tsaya faɗan irin tsaruwar da ɗakin nan ya ma ƙauyanci ne, saboda tsaruwarsa ma ta wuce bayyana shi. Haka zalika zama tana zama a falon nan kuwa wasu hotuna masu kyan gaske ta kalla wadda aka yi su sun haɗu. Ya buɗe ya gani indomi ne, ya zuba masa ido yana kallo, yana kallon indomin, domin shi dai baya so, amma ba zai taɓa nuna mata baya so ba, ba zai zuba mata ƙasa a ido ba. Don haka sai kawai ya murmushi, ya ɗauki cokali mai yatsu ya soma ɗiba, ya kai baki gami da rintsa idanunsa, ya tauna ya haɗiye. Ga mamakinsa sai ya samu kansa da jin daɗin indomin nan, ya yi masa daɗi. Ya saki murmushi mara dalili, ya miƙo hannu ya ɗauki plate ɗin gaba ɗaya, ya ɗauko album ya miƙa mata na hotuna. Ta koma gefe tana kallo. Kaf hotunan nan hotunansa ne a ciki, babu na wani ko da guda ɗaya ne. Ta yi mamaki sai da ta gama kallo tana mai mamakin kyansa da haɗuwarsa. Ta ga hoton nan sun haɗu, sai ta saci kallonsa tana mai son ta tantance ina ne ya fi kyau, a fili ko a hoto. Sai ta ga ai a fili ya fi kyau fiye da ma tunani. Sai ta rufe album ɗin ta miƙa masa ta ce, ai a fili ma ka fi kyau, to me zan ganin, me zan ga album? Ya yi murmushi ya ce, budurwata kuma ta faɗa mini cewa a hoto na fi kyau. Ta yi saurin kallonsa haka kawai sai ta ji bata ji daɗin wannan magana ba. To wannan kenan, zan dakata ana ƙarshen littafi na ɗaya kenan. Sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance tare da ni naku ɗan Hamza, da taimakon Nana Khadija 'yar mutanen Maiduguri, Bulunkutu, 'yar Fulanin asali. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyu. Za ku ji yadda za ta kasance, me zai biyo baya tsakanin Ismail da Raudat, ya kuma iyayenta, ya makoman su Nura da suka yi hatsari. Mu je zuwa a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.